Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shine ke kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su bayyana nasu ra'ayin tare da kuma bayyana wato manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan kawo muku tattaunawa tare da 'yan siyasa gami da bankaɗo muku wasu muhimman batutuwa tare da gayyato muku masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Idan lokaci ya samu, shirin kan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya. Inda a yau shirin zai tattauna ne akan wasu muhimman batutuwa gami da kawo muku ababen da suke faruwa a ban shafi wato tattalin arziki, tsaro da dai makamantansu. Yau ma kamar kullum, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake dan siyasa ne kuma masani akan tattalin arziki, mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Inda yau za mu tattauna wasu muhimman batutuwa waɗanda suka shafi al'amura da ya gasu nan daban-daban da dai makamantansu. Kafin mu je ga shirin, za mu je hutun rabin lokaci. Da zarar mun dawo kuma shirin zai ranar, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa.
San ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Kamar yadda na shaida muku tun farkon shirin cewar shirin zai tattauna tare da Ambassador Honorable Dr. Aminu Muhammad Mako, wanda yake matashin ɗan kasuwa ne kuma masani akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum da sauransu. Za mu tattauna akan batutuwa da daman gaske wadda har zuwa yanzu ana ta titi kaka batun maganan dai sasanci tsakanin Najeriya da ƙasar Amurka, tun lokacin da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi wasu wato a zarge-zarge wadda suke basu da tushe balle makama, kamar yadda ita gwamnatin tarayya ta mayar masa da martani. Amma dai ana duba yiwuwar wato wayarwa ita Amurka kai da kuma fayyace mata asalin gaskiya da kuma irin yadda aka yi mata gunzugulu da dai makamantansu. In ba ku manta ba, an yi kiki kaka dangane da batun hamɓar da ita gwamnatin shi shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a yan satuka biyu. Hakan ya ci wato kujerar wasu janar-janar da manya-manyan sojoji a Najeriya da dai makamantansu. Ha ila yau kuma, idan kuna biye da wato shafukan yanar gizo da manyan jaridun ƙasar nan, kun ga jiya ministan babban tarayya Abuja Nyesom Wike ya cece ku ce, wato cacar baki ta hada shi da wani matashin sojan Najeriya, wadda hakan ya kai ga wato bidiyon ya kara ɗaya shafukan sada zumunta na duniya ga baki ɗaya, wadda daga jiya zuwa yau abu ɗaya kenan ake ta magana a kansa, wadda hakan ya wasu suna ganin sun wasu suna jinjina wa shi wannan matashin soja dangane da yadda ya jajirce tsaya kai da fata ba da kuma mayar da martani cikin nutsuwa da kuma nuna ƙwazo da kuma jarumtaka da kuma tsayawa kai da fata akan wato tarbiyya irin wadda aka ba su a gidan soja, na ganin cewa ana magana da shi kuma yana mai da martani cikin salo na iya na sarrafa magana ba tare da rashin kunya ko kuma ɗagawa ko kuma wannan ba. Har ma da yanzu ba kaman misali yanzu idan wani zai zage ka ba za ka mayar masa da makamancin zagi, to shi ba haka ba, da ya ce shi dai ba dai shi ba. To kaga waɗannan maganganu dai haka har ma ake ta yada wasu rahotanni da yake nuna cewar shugaban, wato tsohon shugaban hafsan sojoji Janar Yusuf Tukur Buratai ya nemi ministan birnin tarayya Abuja, duk da ma da har yanzu babu tabbacin wannan labari da dai makamantansu. To haka din ya kara dawo cece kuce da dai makamantansu. Haka nan idan muka leka fagen siyasa, za mu ga kiki kaka har yanzu dai a sauran wasu 'yan jam'iyyu daga ana samun canza sheka daga jam'iyyun adawa zuwa jam'iyya mai mulki. Shin hakan menene makomar siyasar Najeriya? Hakan ya nuna cewar kenan a siyasa na gaba za a yi siyasa ne da menene ma'ana jam'iyya guda ɗaya. Shin Najeriya wayewar mu ta kai mu yi zaɓe a matsayin jam'iyya guda ɗaya? Idan har kowa da tara ya koma siyasa a jam'iyya ɗaya, shin yaya al'amura za su kasance, musamman wajen tafiyar da harkoki na jam'iyya da kuma shugabancin jam'iyya ɗin da dai makamantansu? Wanda da kake masa kallon abokin gaba, shi yasa a siyasa ake cewa babu aboki na dindindin, haka kuma babu abokin gaba na dindindin, domin za ku iya tsintan kanku kuna gaba da juna yau, ku waye gari kowa yana cikin jam'iyyarsa kuna gaba da juna, a waye gari kuma yau kun haɗe a wata jam'iyya. Kayi kenan babu amfanin a yi gaba da ba hana yin siyasa ba, amma dai siyasa ta cin mutuncin juna, siyasa ta gaba da juna, siyasa ta rashin girmama juna, siyasa ta rashin mutunci, siyasa ta rashin da'a, siyasa ta rashin girmama na gaba, To wannan a iya cewa mummunar siyasa ce, kuma tana iya haifar da mummunan makoma a nan gaba. Kenan ya kamata a ce al'umma mu guji irin waɗannan shiga wannan sabgar siyasa ɗin da ba komai ba. A sau da dama rahotanni sun sha nuni da cewar yawanci matasan da ake amfani da su a lokacin yaƙin neman zaɓe, ana amfani da su ne kawai a ci moriyarsu, a gaba kuma ya sadda goranta. Domin ni na tabbata cewar akwai ɗan majalisar da kuka yi ruwa kuka yi tsaki kuka tabbatar da cewar ya samu nasarar lashe wannan zaɓe din ta hanyar kaɗa masa ƙuri'u. Ni na san cewa tun da ya zo shi birnin tarayya Abuja kuka daina jin ɗuriyarsa. In kun kira shi a waya baya ɗaukan wayar ku, in kun tura masa saƙo yana iya buɗewa, ko ma ya je shi ya saka shi a wani wurin da zai iya ganin saƙon ba tare da ko kun san cewar ya gani ko bai gani ba. Ko ma dai menene, muna magana ne irin waɗannan 'yan siyasa ɗin da suke da wannan muguwar ɗabi'a ɗin. Ya kamata a ce mutane su fahimta, su gane cewar shi wannan siyasa abu ne wadda aka yi shi don al'umma, domin kyautata jin daɗin al'umma. Wannan shine babban abin da ginshikin da ya samar da dimokuraɗiyya a duniya, wanda ko shugaba ne ya sani cewar, ya kwana da sanin cewar zai kiyaye 'yan ƙasa, zai kare dukiyoyinsu da kuma jinanensu, zai tabbatar musu da jin daɗi da walwalarsu. Duk shugaban da ba zai iya yin haka ba, to wannan akwai naƙasu a cikin shugabancinsa. Ya kamata a yi gangami a nemi canji. Shin mu duba irin abubuwan da muke ciki a yau, musamman tsadar rayuwa da irin fitintunu, yau daban na gobe daban. Yau an karkatar da hankalinku an yi can, gobe an bullo muku da wannan. Ma'ana kana iya cewa Najeriya wuri ne na shirya a menene ma iya cewa wasan kwaikwayo na gobe daban na jibi daban. Ya kamata a ce gwamnati ta dawo da hankalinta waje guda, ta duba ta ga menene 'yan ƙasa suke buƙata, menene damuwar 'yan ƙasa, me 'yan ƙasa suke bukatan gwamnati ta yi musu. A matsayinka na ɗan ƙasa ka gane menene haƙƙin da ya rataya na wuyanka na abin shafi gwamnati. Amma a yau al'umma da dama suna zama, muna za mu zama a ƙauyukanmu, a garuruwanmu, a unguwanninmu, a kasuwanninmu, abu zai ɓaci, wai sai a ce wai ana jiran gwamnati zo ta gyara, wanda ba daidai ba ne. Duka yau ɗin nan kai da kake magana a bayan fage, Allah yana iya jaraban ka yau ka gane cewa yau ɗin nan a waye gari ana yi da kai. Don haka ba kushewa ba, ba tsinuwa ba, ba tofin alatsi ne za ka yi musu ba, domin jam'iyyar da za ka yi mata tofin alatsi ne ba abun mamaki ba ne wata rana ka waye gari yau a cikin wannan jam'iyyar kamar mun ga wasu mutane a baya. To don haka ya kamata al'umma mu yi wa kanmu kiyamun laili, mu fahimci cewar ina muka dosa, menene siyasa ɗin karan kansu, me ya kamata, abubuwan da ya kamata a yi da dai makamantansu. Duk waɗannan batutuwa ɗin su ya kamata mu fahimta, mu san ina muka dosa, me ya kamata mu yi, me kuma za mu yi da dai makamantansu. Waɗannan batutuwa su ne abubuwan da ya kamata mu fahimta dangane da abin da ya shafi me, abin da ya shafi siyasa da dai makamantansu. Shirin siyasar mu a yau na wannan lokacin za mu mai da hankali ne akan batutuwa musamman da za mu tattauna akan batutuwan da suka shafi al'amura na wato ƙasa da dai makamantansu. Ya kamata al'umma mu gane cewar ina aka dosa, me za a yi, me aka yi. Mu duba tarihin waɗanda suka gabace mu. Yau akwai waɗanda suka yi suka tarihi bai manta da su ba, ba sa duniya, amma in aka ambaci sunansu kamar me, kamar suna nan a raye. Saboda me? Sun yi bajinta, sun nuna gogewa, sun nuna hazaƙa, sun jajirce wajen me, wajen gudanar da wato shugabanci bisa adalci da kuma doron gaskiya da amana. Amma yau shin kana ganin cewa matsayinka na ɗan siyasa yau idan babu kai za a iya tunawa da kai? Da me za a iya tunawa da kai? Za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin siyasar ma yau zai ɗaura alabashi. Da muka dawo kuma shirin siyasar muka sai mu ce a dakace mu.
Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakicin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a shirin ke wa 'yan siyasa dama su sayi lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da tsare-tsaren su. Inda kuma shirin kan bankaɗo muhimman batutuwa. A yau shirin ya karɓi bakoncin Comrade Nafiu Bello, wanda yake shine shugaban ƙungiyar ma'aikata wato na ilima ɓangaren wato a reshen jihar wato a Gombe a makarantar nan ta wato a makarantar ilimi ta Kaltungo. A Comrade Nafiu Bello, barka da shigowa.
Yawa, barka da Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah, batutuwa guda biyu za mu tattauna. Bari mu fara da fagen siyasa kafin mu shiga ɓangaren kuna nasu reshen wato makarantar Kaltungo a jihar ta Gombe. Siyasar 2027 tana zuwa mutane daban mamaki, abubuwa suna ta faruwa. Bari mu fara da jihar ka. Shin ya kalli jam'iyyu adawa da kuma yadda za su tunkari jam'iyya mai mulki ƙarshen jagorancin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya?
To, da farko dai assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kamar yadda ka gabatar da sunana Nafiu Bello, chairman na Non-Academic Staff Union of Education and Associated Institution NASU na Federal Polytechnic Kaltungo a nan jihar Gombe din. So gaskiya a halin yanzu a jihar Gombe, in za ka ɗauki ma mutanen jihar Gombe, kowa ya gaji da jam'iyya mai mulki. So hankali ya koma kan jam'iyyun adawa. Musamman wayannan jam'iyyu guda biyu da suke tashe da daman kuma su ne manyan jam'iyyu. Ɗaya daga cikin babban jam'iyya ce ta adawa yanzu a ƙasar, jam'iyyar PDP, da kuma sabuwar jam'iyya ta ADC.
Jam'iyyar haɗaka.
Da ake ƙoƙarin kawo ta yanzu.
Kuma da Nafi'u, kafin kai nisa, ka ce mutane da alaman sun gaji da ita wannan jam'iyya mai mulki a jihar ta Gombe. Me yasa za su gaji da jam'iyyar bayan kuma kullum ana ganin cewar aikace-aikace na shi mai girma gwamna?
So kasan sha'anin aiki, mu Gombe Allah ya wadace mu da ayyuka irin waɗannan. Kakan samu duk gwamnoni da suka zo suka yi, kowa aiki yake yi. To mutanen Gombe, musamman talakawa, sun da jin daɗin irin wannan ayyuka, kuma an gaje shi ya zama jiki. Don ba yadda za a yi wani gwamna ya zo a jihar Gombe bai yi ayyuka ba, don ya zama al'ada. Tun daga kan Sanata Muhammad Danjuma Goje, wanda yake uba ne a siyasar Gombe, don shi ya fara buɗe irin wayannan ayyuka, manya-manyan ayyuka. So duk wanda zai zo ya yi, sai dai ya yi koyi da shi.
Idan ka ce uba a siyasance, baka ganin cewar yanzu akwai gwamna shine zai iya zama uban siyasar jihar?
To idan ka ce gwamna shine uban siyasar jihar Gombe, to daman gwamna shine jagora a jiha ai. Sannan shi kuma Dan Juma Goje ya zama uba akan kowa, saboda shi ma tsohon yaronsa ne. Duka duk wanda ya zo yanzu, wanda kake jin wane ne a jihar Gombe, ai yaro ne a gurin shi Sanata Dan Juma Goje. So in ka zo da wannan batu, ba shi muke magana a kai ba. Ka sauka kan tambayar da kai.
To mu je kan tambayar da na yi maka.
Yawwa, so halin da ake ciki, mutanen jihar Gombe talakawa, akwai abubuwan da suke ganin tsare-tsare na gwamnatin jam'iyyar APC baya musu daɗi, saboda tsananin rayuwa da ake ciki tun daga sama har ka ce ka zo ƙasan. Don yadda aka saba a mulkin PDP akwai walwala. Ina daga cikin wanda suka yi wa jam'iyyar PDP adawa. Daga baya muka gane cewa akwai kurakurai da muka yi, muka kuma tuba a gurin al'umma da kuma wurare da ya kamata mu tuba, muka kuma tsallike muka bar jam'iyya mai mulki, muka gane cewa kuskure muka yi, sai dai Allah ya fiye mana, rashin sani ne, kyakkyawan zato ne.
Na'am, to amma idan kai maganan walwala da jin daɗi na al'ummar jihar Gombe, ba ka ganin cewar akwai tsare-tsare da shi Muhammadu Inuwa ya bullo da su domin dai a samu rage raɗaɗi, wanda ma ga motocin bas-bas na a tsakiyar gari suna yawo, duk inda zaka je komi nisan sa a ₦100 kawai ake ɗaukan mutane? Ba ka ganin hakan sauƙaƙawa ne da kuma haɓaka tattalin arziki na jihar?
To, wannan magana da kai, Bus bus da aka sawo a cikin gari, duk da ƙoƙarin su, akwai inda ba sa shiga, iyakacin su bakin hanya. Sannan kuma tsakani da Allah, walwala ya ragu, musamman da zaran ƙarfe 7 na dare ya yi, idan aka daina hawa mashin. Don mutane na kuka a kan rashin hawa mashin da ake yi.
Amma kuma ya tsaro ya inganta.
Eh, wannan harkar tsaro, gefen da nake ni ban sani ba, saboda gefen da nake lafiya lau ake. Amma matsayin shi na shi jagora gwamna, shi ya san harkar tsaro da shi da commissioner of police da sauran jami'an tsaro. So wannan ɓangaren su ne. Mu abin da muke gani na cikin gari, tsakiyar gari, wanda mutane a nan suke dan zirga-zirga da rayuwa, shi ma zirga-zirgan ya ragu. Idan da tuntuban shawari za a yi, kowa da kalan shawarinsa. Wajen karatutukan addini, za ka je ka samu malami na ta'alim, babu mutane sosai. Masu sayar da shayi ko indomi da sauransu, hatta matasa masu zuwa gidan kallon bol, duk yanzu an hana su. So a wannan ɓangaren gwamna ba sai malaman wa'azi ba, malamai ba sai sun yi wa'azi ba a wannan ɓangaren. Amma kuma dai an takura matasa. Dan fita da ake yi, sai ka ga ana ta yawo da kafa kawai, yadda ya ce a taka sayyada ana takata. Gaskiya kuma kekuna sun yawa, yan kasuwa suna cinikin keke, amma kuma masu sai da abinci da sauran abubuwa na mu'amaloli, tsakani da Allah ya dan ja baya. In ka je garin Gombe zaka gani titi ba sai ka duba ba za ka tsallaka yanzu. Da zaran ƙarfe 7 ta wuce, 'yan sanda kuma suna nan suna biyayya, suna aiki. Ba a kama kafan yaro. Can zaka ga mashin a bayan mota, amma yanzu haka babu, saboda mutane sun yi biyayya, sun ɗau hannu, sun niku, suna bi.
An kamo shi.
Amma dai an dan ana kuka tsakani da Allah a majalisu da cikin gari, musamman ranar Alhamis, 'yan ƙauye gudu suke da yamma ta yi, maza maza a samu a koma ƙauye. Kasuwan shanu, ciniki a kasuwan shanu an fi yin shi da yamma. Wasu ma sai mangariba ta yi ga sun kawo shanunsu, ana zuwa a yi ciniki. To amma yanzu da yamma ta yi, guje guje ake, ana ƙoƙarin a fita a kasuwar. In wani abu za a siya gaba ɗaya. To wannan iya ƙara ƙaimi wajen gudun jam'iyyar APC a Gombe. Sannan kuma tsadar rayuwa da aka kawo tun daga sama har ƙasa, har yanzu ana cikin shi.
Menene ra'ayinka kan cewar a yanzu kamar kiraye-kiraye wasu na ta ganin cewar kamar al'ummar jihar Gombe sun fara gajiya da batun maganan a wani ya zo ya musu gwamna a ɓangaren a ce wani dan kasuwa ko kuma mai harkar kasuwanci wanda ma'ana bai san aikin gwamnati ba, bai san wahalan al'umma ba, bai san ya tsarin gwamnati ba? Misali, idan muka ba da ka ba mu ɗauki misali waɗanda suke gogaggun ma'aikatan gwamnati ne, kamar misali akwai irin su Dr. Babewa Ardo, wanda yake ya yi aiki da ita hukumar nan ta raya yankin Niger Delta a matsayin sakatare na dindindin, wanda mai ritaya. Sannan kuma akwai ire-iren su dai suna nan da yawan gaske. Shin kai ma kana da irin wannan ra'ayi na cewar a yanzu Gombe kuna bukatan ba wanda yake dan kasuwa, wanda yake ya san menene haƙƙin gwamnati, ya san tsare-tsaren gwamnati da dai makamantansu, tunda ana zargin cewar duka 'yan kasuwa idan suka yawanci suna mallakar da jihohin ne, kaman kuɗin jihar ya zama kaman kuɗin su ne?
So ba ina da ra'ayi irin nawa, kuma mafi yawancin mutanen Gombe, musamman irina irina, wanda muke son Gombe nan gaba a ci gaba, a kuma ƙarfafa matasa da mata, gari ya haɓaka. To muna buƙatan hatta shi ma'aikacin gwamnati ma, mu ba buƙatan irin su muke yi ba.
Tofa.
Muna buƙatan ɗan siyasa ne, gogaggen ɗan siyasa irin Sanata Muhammad Danjuma Goje. Karka ji na kiran sunansa ka ce ko wani abu, a'a.
To lalle dai kan sai mu ɗauka wani
Yankinsa daban da nawa, amma duk inda mutum ya yi abu a zo a yaba, ya shiga tarihi har abada, ba za mu manta da shi ba. So don haka muna buƙatan ɗan siyasa da ya san siyasa, wanda taburman gwamnati tana da faɗi, kada ya ɗauko darduma shimfiɗa. Idan ma'aikacin gwamnati ne, watakila sai ya ɗauka iya yadda iya aikin ofis haka zai bi ka'ida. So amma idan ɗan siyasa ne, ya san za a yaga ma wancan. Irin tsarin jam'iyyar PDP, ba yana ma dogon bayani ba. Tsarin jam'iyyar PDP ana yaga wa kowa a ɗan ɗana. Wannan a saka shi ta nan, wannan a saka shi ta nan. In ka ga bai iso kanka ba, kai haƙuri, za a iso kanka.
Ba a yin haka a Gombe ne?
So don A gaskiya a Gombe ba zan ce ba a yi ba. Wanda ake yi da su, wanda ake yi da su.
Ko abun nan ne irin na Ruwan tsuntsun, wato ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Ana yi, sai dai yayi kaɗan. A'a. Ruwan da ya dake ka ba shine ruwa ba, ruwan da ka sha shine ruwa.
To shine ruwa.
Eh. So don haka idan aka ce a yanzu a Gombe matasa da suka mara wa gwamnati mai yi yanzu baya, In za ka tina a baya, akwai gidajen 'yan takara da aka zo aka kawo gwamnati a zuwan farko. To in ka ɗauki gidajen, sai ka ɗauke shi sample ɗaya ne suka ɗan samu shiga cikin gwamnatin. So wanda da a ce ɗan siyasa ne gogegge irin na mai gidansa, shi ma ɗan siyasa ne, amma dai bai kai mai gidansa ba. To yanzu muna buƙatar ɗan siyasa, musamman a jam'iyyar da nake ciki, jam'iyyar PDP. A fitar mana ɗan siyasa wanda iya tare da mutane, shi ma ya san mutanen gari. Irin wannan gwamnan da yake kai zai iya kira maka unguwa kuma ya kira ma sunan wani, zai iya kiran ƙauye ya kira ma sunan wani a ƙauyen. Kaga that is ya san ko ina. To ya ka samu ɗan siyasa, to ba kiran sunan zai yi ba, alheri zai tura. Bayan an yi aikin, an yi kwangilan, sannan kuma za a yi haka. Za ka samu wanda zai taso daga scratch, bai da komi, kuma ya samu arziki a gwamnati. A yi walwala, a samu yawan auratayya, a rage mata, a yi aure da a samu sana'o'i a cikin gari, irin wannan.
Idan muka kalli zuwa yanzu, akwai wani ɗan takara da yake da misali aka nuna sha'awar cewa ya zo shi ya tsaya takara, ko kuma duk abin lalube aiki a cikin duhu?
Akwai 'yan takara da yawa da suka fi fito da suke nuna sha'awarsu, ba su bayyana ba, amma akwai wayanda ake gani suke nuna sha'awarsu.
Ba su suke sha'awa, wasu waye al'umma suke sha'awarsu?
Eh, wayanda al'umma suke sha'awarsu ai nake magana. In don ta kansu ne, yanzu akwai wanda ya kwanci a ɗakin sama iya so ya nemi gwamna, ba ka san shi ba. Amma akwai wanda kuma aka jama'a suna magana. Yanzu a jam'iyyar mu ta PDP za ka ji ana kiran sunan Abdulkadir Hammasale, za ka ji ana kiran sunan Honorable Kamisu Mai Lantarki, ana kiran sunan Ali Honorable Ali Isa Jesi da dai sauransu. So idan ka ɗauko yanzu a jam'iyyar PDP dai yanzu duka 'yan siyasa ne.
Comrade, ban yi maka wannan, ban katse ka ba. Waɗannan 'yan siyasa guda biyu ka kira, Kamisu Mai Lantarki da kuma Hammasale, shin ba ka ganin cewar kusan tauraruwar siyasan su ta dishashe, musamman ganin cewar irin rashin tasirin su a baya? Gwara ma shi Ali Isa, wannan shi Isa Jesi da kake magana wanda ake ganin cewa zai takara, ba ka ganin cewa akwai irin su Malam Isa Ali Ibrahim Pantami, ga irin su Tinka Point su ma wanda kuma ana ji da su, ga su irin Jibrin Dan Barde wanda kuma shi ma a jam'iyyar taku yake, ga irin su, ga mutane da yawa suna ta ana ta hankoro ana jin su, ba ka ganin cewa za su iya yin samun nasara ko galaba a cikin ƙanƙanin lokaci akan waɗannan mutanen da ka kira?
So idan ka dawo wannan magana, akwai jam'iyyar haɗaka Ta ADC.
Ta ADC.
Idan ka zo ka ce magana Malam Isa Ali Pantami da Alai Muhammad Jibrin Barde da ka kawo sunansu, kamar an fi fuskantar ganin idonsu ya sun karkata ga jam'iyyar haɗaka. Idan ka tafi kan shi Honorable Bala Tinka, shi ma hankalinsa ya karkata can, kusan mutanen gari a kan wannan ɓangaren suke magana a kansu. To yanzu idan ka je can, akwai 'yan siyasa su ma daga ɓangaren. Ba lallai ba ne duka su ukun nan a ce dukansu 'yan siyasa ne, amma kuma dai akwai 'yan siyasa. So hankalin mutanen Gombe ya koma a wayannan ɓangare guda biyu. Amma idan ka tafi ɓangaren gwamnati mai ci, duka kawai sai dai ka ji 'yan gwamnatin ne zaka ji suna maganan sunayen wasu 'yan takara, wanda ma ni yanzu haka ba zan iya tunawa masu ake faɗa ba.
Muka muna sanar da su.
A kun san su, sai ka ƙirga mutane su, ka gaya musu cewa su wane ne.
Akwai irin su Accountant General da ake ta yayi, wanda aka yayin sa a kwanakin baya. Akwai irin su Alhaji Nusa Yakubu, Akitadi Nusa Yakubu, su ma duk a jam'iyya mai mulkin duk ana sunsuno su kuma ana
Sai ka je ka wurin da 'yan APC suke suna magana, sai ka ɗan ji suna faɗa. Idan suna magana ma sai ka suna ɗan ɓuya, suna tsoron kar mutane su ji su.
Saboda me? Ba ka ganin ja da baya ba gudu ba ne, tsoron magana ne?
To.
Shiri ne fa.
To ka gani yayi ana magana, wataƙila ma da ma matashin nan ka kira da yake dan kwatanta alheri.
Eh, ai shi ya fito ya fita Ya janye kalamansa, ya ce shi ba yanzu ba tukun, mutane su dakata sai ya ƙara kintsa, kuma yana kan nazari.
Shine combat. To kaji, to haka shi ana magana yan takarar ma yanzu a jam'iyyar can mai mulki, wataƙila ma Babu su ma yanzu ba, tun da dai ba mu ji wani yayi motsi ba.
babu. Watakila ya ce abin da ya faru da jam'iyyar ku ta PDP a baya suka karɓi mulki, wataƙila a yar manuniya za ta iya nuna cewar wataƙila hakan ya dawo.
Allah ya sa haka muke fata daga sama har ƙasa.
Wasu kallon bashirin siyasar ma kenan ke zama kai tsaye kai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbar tarayya Abuja. Kuma da leka makarantar ku da kake a wakiltan ɓangaren abin shafi ma'aikata na wato abin da shafi a ƙungiyar na ta nasu wadda yake reshen makarantar nan ta Kaltungo. Shin Yaya abubuwa suke gudana, musamman ma ganin cewar an yi ta yajin aiki a kwanakin baya, wanda kuma har ta da ita ƙungiyar taku kuma kuka bi su da dai makamantansu? Izuwa yanzu al'amura sun daidaita? Kafin nan mu zo kan shi shugaban makarantar a da yake cika kwanaki 100 cif da kama karagar mulki, mu duba mu ga ya kamun ludayinsa da kuma kyautata jin daɗi da walwala da jin daɗi na su ma'aikata. Mu fara da ɓangaren ita ƙungiyar taku.
Ita wannan ƙungiya na NASU ƙungiya ce da take da ƙarfi, wanda banda Labour ba wanda ya kai ta ƙarfi. Sannan kuma in ta sa baki a cikin al'amura, in Allah yadda akan yi nasara. Sannan kuma ba a mata barazana ko buɗe mata ido ya sa ta ja baya ko ta ji tsoro. So takan yi ƙoƙari ta tsaya akan membobinta da ƙarfi kuma da gaske, kuma akan yi nasara. In ta je neman abu guda 10, ba ta juyowa ta samo kashi ta samo bakwai daga ciki ko shida, don ba ta ɓallo rabi. So in za ka tare NASU ka ba ta haƙuri daga sama, ba za ta saurare ka ba sai ka biya mata bukatunta na haƙƙin mambobinta. So don haka NASU da gaske take kuma da ƙarfinta.
Na'am, to ya kuke gudanar da ayyukanku a can zuwa yanzu?
A halin yanzu ni na samu kaina a ƙarƙashin shugabanci guda biyu. Sannan mun yi ƙoƙarin yanzu muna kafa ƙungiyar wajen yi mata registration, su buɗe account number da su gyare-gyare yadda za abubuwa su tabbata.
Kasancewa ta jaririya.
Kasancewa mun jaririyar ƙungiya ce a makarantar. To da ikon Allah mun kafa ta, har ma mun samu dama satin da ya wuce, ranar 6 ga watan 11 nan na shekara 2025, mun yi taron bai ɗaya, congress kenan. Mun tara membobi, mun gaya musu inda muka fara zuwa yanzu da abubuwan da muka gudanar. Sun yi tambayoyi, an sake nuna musu abubuwa da muka kakkawo na ci gaba. So daga ɓangarorinmu mun yi abubuwa wanda muka kawo ma'aikata na welfare, ma'ana na jin daɗin ma'aikata. Mun kawo abubuwa da yawa. Mun roƙi management, ma'ana shugabannin makaranta, musamman shi rector da mataimakiyarsa. Mun roƙe su kuma sun amsa. Wasu abubuwan sun mana atake, wasu abubuwan sun gyaggyara, wasu abubuwan kuma nan gaba za a yi na alƙawura. Sannan alkawarin da ake mana ba na baki ba ne, ana yi ne, ana alkawari, ana aikatawa.
Faɗa da cikawa. Na'am, to idan muka kalli, ya za ka kwatanta yadda ma'aikatan gwamnati suke shan wahala idan ka kwatanta su da wasu takwarorinsu na ƙasashen duniya? A iya cewa ya zuwa yanzu ma'aikacin gwamnati albashinsa yana isansa wajen rayuwa da shi tare da iyalansa?
Da ma'aikatan gwamnati na local government suke kuka, ake kwatanta misalin wahalarsu. Amma yanzu albashin ma'aikacin federal government baya isan shi. Lokacin da na fara aiki a gwamnatin Buhari a federal government, so muna ganin mu masu ƙarfi ne, masu arziki, saboda muna ga za mu yi adashi har mota mu saya, ba ma gida ba, a matsayin ma'aikatan federal government. Da aka zo aka shiga wannan gwamnati, aka shiga tsadar rayuwa, albashinka ba zai maka sati ba. Sannan kuma za ka bar aikin gwamnati ne ka tafi buge-buge ko yaya? A halin gaskiya, yanayin girmanka, yanayin wahalanka da ɗawainiyarka. Wannan shine halin da ma'aikatan gwamnati suke ciki a yanzu. Kuma tafiya in ta yi nisa, gaskiya za a nemi ma'aikata a rasa saboda tsananin wahala da ma'aikatan gwamnati suke sha.
Na'am. To a wannan haka yake. A ƙarshe bari mu karkare da batun maganan shi rector da ya cika kwanaki 100 kafin nan mu je mu ga bako na gaba.
So a halin gaskiya wannan rector mu kwanan 100 da ya aikata, da ya yi akan kujera, ayyukan da ya aikata suna da yawa. Sunan wannan rector namu shine Dr. Ibrahim Babale Gashuwa. Ya karɓi gwamnati ya tarar da wasu abubuwa da ba a yi wa ma'aikata ba na jin daɗi wanda ya zo ya yi. Na farko, daga zuwansa ya ce tsarin aikin gwamnati iya so mu kungiyoyi mu amince masa da scheme of service da za a yi amfani da shi. Muka canki 2013 scheme of service, ya amince da shi, ya gudanar da aiki a kai. Ɗaukan mu aiki da aka yi da level da aka ɗauke mu, sa'an nan muka roƙi ya mana proper placement, ma'ana a mana gyaran level namu. Ya amince ya yi mana gyara. Sa'an nan muka zo muka duba Yadda ake ɗaukan ma'aikata a ɗan ba su tallafi na TETFund su je su workshop ko conference da ake cewa, wanda daga TETFund ake ba da gudumawan kuɗi. Da muka zo muka kalli tsarin da ake yi, wasu saboda gata a gwamnati na baya ana ɗaukan mutum ɗaya zai je sau biyu, sau uku, wasu ba su taɓa zuwa ba. Da muka roƙa muka ce mu ƙungiyoyi muna fatan wanda bai taɓa zuwa ba kaɗai muke so a ɗauka. To da ikon Allah ya amince da wannan. Sannan da tsare-tsaren allowance da ake bayarwa, ya ce duk a gyara abun yadda kowa zai san dai an taimake shi ya ji daɗi. So sannan harkan tsaro a makaranta ya yi ƙoƙarin sa ido, an kiyaye sace-sace, 'ya'yan mutane sun samu wurin kwanciya, yadda ka san a gidanku kake za ka zauna. Tsari dai mai kyau, yanzu ana haba-haba, ana son zuwa makarantan sosai fiye da da. Wayanda suka yi gwamnati a baya su ma a makarantar sun yi ƙoƙari, sun ba da gudumawa irin nasu, amma shi da ya zo ya fi. Akwai kuma mai tallafa masa, deputy rector kenan ta yanzu, ita ce Mrs. Elda Buba. Ita wannan mata ana kiranta mace mai kamar maza. Duk abun da ta gani ta ɗauki ɗalibai da kasan 'ya'yan cikinta, ma'aikata kam duka 'ya'ya da ƙanni haka ta mai da mu. An samu haɗin kai da kawo ci gaba a wannan makaranta tamu. Sannan mu kuma ƙungiyoyi muna kallon yadda suke gudanar da aiki. In muka tafi a haka ba za su samu matsala ba in Allah ya yarda.
Ma'ana dai kun gamsu 100% da shugabancin da ake muku?
Kwarai, mun gamsu da su sosai a tsarin da ake tafiya yanzu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, shirin siyasar ma yake nake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja tare da Nafiu Bello. A za mu je hutun rabin lokaci, da muka dawo kuma shirin zai daura game da tattara namu ina mu saboda shiri na gaba. Yanzu sai mu ce a dakace mu. To masu kallon mu, tare da tattaunawa ta kuma da Nafiu Bello muka kawo ga ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. Ku ci da kasancewa da akwatin talabijin ɗinku akan tashar ta Kaftan TV Hausa. Sunana Abdul Fatah sanda na shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon nawa Comrade Nafiu Bello, sai kuma abokan aiki da suka taya shi ne zo muku mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamman Gombe, nake wani fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.